بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu tashi inda Malam Barbahari rahimahullah yake cewa: wa qala al-mu'allif: wa alam anna Allah ta'ala da'a al-khalqa kullahum ila ibadatihi wa manna min ba'di zalika ala man yasha'u bil islam tafaddulan minhu. Al-imam al-Barbahari ya ce: wa alam, dan uwa mai karatu da mai sauraro, ka sani, anna Allah ta'ala da'a al-khalqa kullahum, Allah madaukakin sarki ya kirawo duniya, halittu gaba ɗayansu ga bauta ma Allah. Allah ya kira kowa ne, da musulmin da wanda ba musulmin ba, da wanda ya amsa kiran da wanda bai amsa kiran ba, da mace da namiji, da malami da jahili, da ustazu da ɗan gaye, kowa da kowa aka kira, kowa aka kira, da mai mulki da wanda aka mulka. Allah ya kira kowa ne. Ba a ce a wannan saƙon nasu ne, a wannan na malamai ne, wannan na ustazai ne, ko wannan na maza ne. Shaidan ya jefa wasu nesa, su sun ja kansu daga saƙon da Allah ya kira. Ala lahul khalqu wal amr. Allah ya ce ku saurara, shi ne yake da halitta, shi yake da damar umurta, yake umurtan halitta. Shi kaɗai yayi bima khalaqtu bi yadayya, kamar yadda ya ce ya halicci ɗan adam da hannayen shi, kuma ya ce musu ga annabi nan ku bi shi, zan riƙa turo muku shirya lokaci lokaci. Wa man ittaba'a hudaya fala khawfun alayhi, duk wanda ya bi shirya ta babu tsoro a kan shi. To haka nan al'adar duniya take. Allah da ya halicci mutane duka, kowane irin yanayi kake, sai ya kira ka akan ka zo ka bauta mushi, shi kadai yake. To malam ya ce da alkhalqa kullahum ila ibadatihi, zuwa ga bauta ma Allah. Wasu sun amsa, wasu ba su amsa ba. Wa manna min ba'di zalika ala man yasha'u bil islam tafaddulan minhu. Sai Allah madaukakin sarki baiwa ya datar da wasu wanda suka amsa din, su suka karɓi musulunci tafaddulan. Allah ya yi haka ne don ya fifita shi akan wanda bai karɓa ba. Kyauta ce Allah ya ga dama ya baka kai da ka karɓi wannan kiran ka zamo musulmi. Ni'ima ce babba kenan. Mun ji abin da Imam Sa'ad yake faɗi a tafsirin shi, yake cewa wannan shari'a ɗin nan akwai ila sirat, akwai kuma mene fi sirat, zuwa ga hanya da kuma cikin hanyar. Zuwa ga hanya musulunci, an kira mutane zuwa ga musulunci, wanda Allah ya sa ya dace sai ya karɓa. To kuma bayan ka karɓa musulunci akwai hidaya fi sirat, shari'a a cikin hanyar da kake kai na musuluncin, shine sai ka zamo mai kama sunna, mai aiki da koyarwar musulunci, ba koyi da abin da al'ada ke yi ba, me mutanen gida ke yi, me mutanen gari suke yi, me muka saba gani. To Allah ya shiryar da kai a cikin hanyar kenan. Dukkan musulmi an shiryar da mu zuwa ga hanya, shine duk mun karɓi musulunci. Wanda bai karɓi musulunci ba, shi ba shiryar da shi zuwa ga hanyar ba. To kuma a cikin wanda aka shiryar da su zuwa ga hanyar, akwai wanda kuma Allah ya zaɓa su kuma ya shiryar da su a cikin hanyar. A cikin hanyar ma ka shiryu, shine sun yi riko da sunna da shari'a da aiki da koyarwa.
Menene zan yi? Kaza ya faru, ina da kasuwanci, ina da shago kaza, an sai kaza, canji kaza, kuɗi kaza, ya shari'a ta ce, ya sunna ta ce? Wannan shari'a ne cikin hanya, yana so ya gane yadda shari'a ta ce yayi, ba meye makwabtan shagunan shi ke yi ba. Hakanan a mu'amalar zamantakewa ma da iyali, ya shari'a ta ce, ba ya mutane suke yi ba. Haka na wurin tarbiyyar 'ya'ya, ya shari'a ta ce, ba ya mutane suke yi ba. Hatta ga ibadanka na sallah da sauransu, azumi, yaya shari'a ta ce a yi, ba ya na ga mutane ke yi ba. To wannan shine shari'a a cikin hanyar. Ya Allah ka shiryar da mu a cikin hanyar nan. To wanda Allah ya datar da shi da musulunci ya yi haka ne tafaddulan minhu, fifita shi da Allah ya so ya ba shi wannan falala, ya zamo musulmi. Ga waɗancan ba su karɓi musulunci ba, amma fa an kira su fa ba su amsa kiran ba. A nan wurin muna iya cewa hatta ya hadini Allah, kai Allah shirya da kai, ka bari ni ma Allah shirya da ni zan shirya. Ana iya cewa haka saboda malam mai ahlari ma ya ce wala ya qulu ko kar ya faɗa haka. To me yasa ya ce kar ka faɗa haka? Me aibin wannan magana? Yau duk karatun mu iri ɗaya ne, da huduban da malam Sabani ya mana a Juma'a, da wanda muka yi na tafsiri, da wannan da za mu yi na sharhu sunna, duk abu ɗaya ake ta maimaita mana. Allah da hikima. Me yasa ba za ka ce sai Allah ya shirye ka ba? Ku faɗi. In mutum ya ce sai Allah ya shirye shi, bai shirye shi ba, shi yasa bai yi. Me ya yi a lokacin? Me ya faɗa? Na? Ban ji ba. Eh, amma laifin me laifin ya sunan laifin da yi? Eh, kaddara ne. Muna ladabi ga Allah. Amma sunan laifin da so ku faɗa, me malaman tauhidi sun kira laifin?
Saboda yana ya bar kansa akan sai Allah ya
Al-ihtijaju bil qadr shine nake so ku faɗa. To daga wannan babin zai muku sauƙin gane sauran. Ihtijaju bil qadr, kafa hujja da kaddara. Ban shiryu ba ne saboda Allah bai shiryar da ni ba, wato Allah ya kaddara min ba zan shiryu ba. Al'amarin na hannun Allah ne, na rubutun da ya rubuta shine bai zo ba, yanzu ya rubuta mini cewa ni zan shiryu. Kama ana wurga ma Allah aibin laifin, dan me baka shiryar da ni ba, ka shiryar da wannan ya zo ya dame ni da wa'azi. Kai ma mai damuna da wa'azi, idan na shiryu, in Allah ya ga daman shiryar da ni zai shiryar da ni, yanzu bai ga dama ba ka ƙyale ni. Shine lisanu halin shi, abin da yake faɗi kenan. To mun ji wannan abin aibi ne, su ne a ƙa'idar tauhidi ake ce musu mene? Na? Su ƙadariya ne bila shak. Amma ƙadariyar wace iri? Na? A jabariya ne. Wato jabariya daga tirsasawa. Allah ya tirsasa shi ya zamo cikin bata kenan. Wannan halaka ne, Allah bai tirsasa kowa cikin bata ba. To su kuma yin ƙadariya, ƙadariyar jabariya da ƙadariya ƙadariya, duka ƙadariya ne. To me Ahlus sunna suke faɗi ingantaccen babi a wannan babin na masu kafa hujja da laifi, ƙaddara a laifinsu? Wa zai mana bayani? Saboda duk darussan namu yau iri ɗaya ne. Na? Masha Allah. Akwai mashi'a bi ma'ana, amma abin da na so ku faɗa mana kawai waɗannan rukunan ƙaddara guda nawa? Guda huɗu. Rukunan ƙaddaran sun ba da amsa ga dukkanin wanda yake wurga ma Allah wannan rashin ladabin cewa ka ki shiryar da ni shi yasa nake bata. Wannan ba zai zama uzuri ba ranar alkiyama. Kun ga kaddara ba uzuri ba ne wurin bata. Abin nan Ba da tsoro, a baka tsoro ka bi bata, shi ma ba usuri ba ne wurin Allah ranar alkiyama. Tirsasawa fa, a tilasta mutum, shi wannan uzuri ne. A tirsasa ka a dole baka so, amma sharaɗin wa qalbuhu mene mutma'innun bil iman, zuciyar tana natsa da imani, baka son abin amma an sa ka dole ne sai kai abin, ko ka kasance a abin nan da Allah bai so ko aqidan ko meye, amma zuciyarka tana natsa da imani, to wannan uzuri ne shi. Dukkan waɗannan na tambaye ku dalilai za ku kawo insha Allah, amma muna magana akan wannan ne kaddara, kafa hujja da kaddara, wanda yake yana daga cikin wanda ba uzurin ba, Allah ba zai saurari mutum da wannan ba. Domin na farko aka ce Allah yana da ilimi akan kadiyoyi, ko da yake bari mu bar shi ma za mu zo gaban da ilimi da rubutu da mashi'a da halitta, waɗannan ƙafafuwan ƙaddara ne. In ka kalle su gaba ɗaya wannan ma ba zai shiga ba, maganar tasu ba za ta shiga ba. In ka ce to Allah madaukakin sarki ya sa ka ka yi laifi kuma ya kama ka ya ƙona rana alkiyama, to menene hikimar turo manzanni da yi? Ba da su shiryar da mu ba zuwa ga hanya, su yi kira a amsa. To wannan shine manufan turo manzanni, kuma sun yi kira, to me yasa kai baka amsa ba? To nan ne maganar take. Sheikhul Fawzan zai mana bayani akan wannan insha Allah. Al-mu'allif ash-sharh, wato Sheikhul Fawzan yake cewa malam zai mana karatu ko na samu sauƙi yayi. Bismillah, karanto mana.
المؤلف رحمه الله يقول: واعلم أيها المسلم يا طالب العلم، وتنبه إلى أن الله خلق الخلق كلهم لعبادته. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وهذا من ناحية الأسباب. ومن ناحية الأمر قال تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Ala ci gaba.
قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. وقال: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Tayyib. Sheikhul Fawzan yake cewa ka sani kai mai karatu ko mai sauraro, kai ɗan uwa musulmi ɗalibin ilimi, kuma ka samu nazari ko ka tuna wannan abin, ka kula da wannan abin da za a gaya maka. Lihazal amr wa huwa shine mene? Anna Allah khalaqal khalqa kullahum li ibadatihi. Allah ya halicci halittu dukkanin su don su bauta mishi ne. Wannan shine dalilin halitta. Qala ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya faɗi wannan. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allah ya ce ban halicci mutum ko aljani ba sai dan wannan dalilin na bauta mini. Al-istisna ya zo ba'da nafi, wanda yake nuna shi kadai. Ban halicci mutum da aljani ba, an kore dalilin halitta, ba halicci shi sai aka ce sai dai dan su bauta mini. Don haka bautan nan ita ce kawai gayan yinmu. In babu bauta yinmu, bi ma'ana mu ba mu da amfani. Kamar yadda ka san fankan nan ba ta ba da iska, ba ta da amfani. To amma tare da haka shaidan ya zayyana wa mutane ayyukansu, sun natsu a abin da suke yi na rashin bauta, nesa da bauta. A yau da mai wanda muka je bauta a da irin su Sheikhul Islam bin Taimiyya, su Ahmad bin Hanbal, manyan malamai da suka shuɗe ma mu ba ma sai mun kai ga sahabbai ba, sun tafi. Da wanda ba su yi bautan ba ka cokal gaba ɗaya ma ba su ɗauki hanyar ba, su ba sun tafi. To in ka kalli wannan sai ka fahimci duniya ba wuri ne na zama ba.
In ka ga dama ka yi bauta, in ka ga dama kar ka yi bautar, amma fa an halice ka ne dan bautar. Wanda ya zaɓan ma kanshi hanyar bauta,